أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي وإذا قيل القوم الفاسقين. لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a wannan yammaci na ranar Laraba. Kamar yadda muka saba a duk rana irin ta yau a irin wannan lokaci, muna haɗuwa tare da ku domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Sheikh Ibrahim Inyas mai suna Ruhul Adab. In ba manta ba, wannan shine zai zama majalisunmu na biyar kenan. Mun yi majalisi ɗaya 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 har guda huɗu, wanda a baitukan da muka karanta a karatun da ya gabata, mun karanta faɗin Sheikh Ibrahim dangane da abin da ya shafi jibintar lamarin Shehu Tijjani, inda yake cewa bi qadri ma tuhibbuhu tanalu imdadahu fal qawmu hadha qalu. Da gwargwadon yadda kake son Shehu Tijjani, da gwargwadon yadda zaka rinka samun madadi daga gurinsa. Wanda idan ba manta ba, mun yi bayani mai tsayi dangane da abin da ya shafi wannan madadi, da kuma tabbatar da cewa wannan bayani akan cewa zaka rinka samun madadi daga gurin Shehu Tijjani, wannan ba komai ba ne ba face shaci faɗi. Asali abin da yake tabbatacce a cikin addinin musulunci shine babu wani madadi ko wani tanyo ko wani taimako ko wani agaji da zai zo ga kowane bawa a cikin kowane irin hali. Bawan nan ɗan adam ne ko dabba ce ko tururuwa ce ko ƙwaro ko aljani ko mala'ika, matuƙar zai samu agaji to daga gurin Allah zai samu. Amma babu wani saboda walittakarsa ko saboda shehintakarsa da yake da alaƙa da iskar da zaka shaƙa, ko yake da alaƙa da arzikin da Allah zai baka, ko yake da alaƙa da samun lafiyarka, ko yake da alaƙa da samun haihuwarka, ko yake da alaƙa da wani samun buɗi a cikin rayuwarka. Ballantana ya zama shi yake riƙe da rayuwarka, ballantana ya zama shi yake da ikon ya saukan maka da ruwan sama, ko ya zama shi yake sa walƙiya ta walƙita, ko shi yake fitan maka da tsirrai daga cikin ban ƙasa ka samu abinci. Wannan duka ƙarya ce, wannan duka gabaki ɗaya ga mun kawo ayoyi da yawa daga cikin Alkur'ani, kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin, zuwa ƙarshe. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake kawo madadi, yake kawo agaji. Mun kammale da wannan baiti. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan baiti na 28 ko kuma baiti na 27 za mu koma kansa, sai mu karanta abin da isa waƙa na baituka.
Sai kuma mu fassara kamar da muka saba, sannan sai mu kawo sharhi ko tsokaci akan daga cikin baitukan waɗanda muke ganin cewa da akwai gyara a cikinsu, ko kuma a cikinsu akwai wani saƙo wanda yake yakusar wani abu da yake tabbatacce a cikin addinin musulunci ko a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba don komai ba sai dan mu haska wa ƴan uwanmu wayanda muke tare da su ta fuskar addini cewa da yawa daga cikin littattafan da aka rubuta su a cikin ɗariƙa an rubuta su a babin tabbatar da wata aƙida ne wanda idan ka bi cikinta zaka samu akwai wani abu na addinin musulunci da take sassaka. Amma muna abun ta fuskar bi a hankali, mu ɗauki littafin mu karanta, sannan mu koro jawabai a karkashi da gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu na fahimta. Wanda wannan baya rufe ƙofar idan akwai wani wanda yake gani yana da tsokaci ko yana da ta cewa, muna saka lambar waya wadda za a yi kira mutum ya koro jawabansa ya ce abin da aka faɗa yana da ta cewa akai. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Baitin da za mu tashi akan sa shine baiti na 27. Malamin yake cewa la tata'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilayhi muballil ilahi farkana wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayatika infirajun wa surur fa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani idza alimta dha takunu radiya hukm al-ilahi kulla waqtin baqiya idza talabta matlaban adimta fadayruhu yadri wa ma daraita yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattahiman ilahana fatakhdhula law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dahikan insanu la tatlubil izza ladal khalqi bila ta'azzuzin 'inda al-maliki la wala la tafrahan bi an'umin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta فكل نعمة تزول دون من أسداف ذاك الباقي في كل زمن لا تحقرن مسلما لا تذكر عيب امرئ والعيب منك قد يرى فرب ذي تمرين أكبرا ولو أقسم بالمولى أبر قد رووا لا تضرن مسلما ولو ظهر ضر على يديه دعما فاغتفر فإن ذا الخلق عباد الله فلا تضر أخي عباد الله ولست ترضى من يضر عبدك وإن أساء فاتقين ربك ولازم الحزن وذكر الموت لا تنسه كذا سؤال الميت. Ya sake cewa bara mu sake biya baitukan sau ɗaya. La tata'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilayhi muballil ilahi farkana wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayatika alfirajun wa surur wa in bulita bishtidadin wa surur fasbir sayatika infirajun wa surur fa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani idza alimta dha takunu radiya hukm al-ilahi kulla waqtin baqiya idza talabta matlaban adimta fadayruhu yadri wa ma daraita yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattahiman ilahana fataqdhula law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa ash-shurura dahikan insanu la tatlub al-izza lada al-khalqi bila ta'azzuzin inda al-maliki la wala la tafrahan bi an'umin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta فكل نعمة تزول دون من أسداف ذاك الباقي في كل زمن لا تحقرن مسلما لا تذكر عيب امرئ والعيب منك قد يرى فرب ذي تمرين أكبر ولو أقسم بالمولى أبر قد رووا لا تضرن مسلما ولو ظهر ضر على يديه دأبا فاغتفر Fa inna dhal khalqa ibadullahi fala tadur akhi ibadallahi ولست ترضى من يضر عبدك وإن أساء فاتقين ربك ولازم الحزن وذكر الموت لا تنسه كذا سؤال الميت. To sheikh yake cewa la tata'allaman idza ra'aita, la tata'allaman, kada ka ji raɗaɗi ko kada ka dinga jin raɗaɗi, zafi, idza ra'aita, idan kaga izayatal khalqi, cutarwar halittu, cutarwar halitta, lidha khuliqta, domin haka ma aka halicce ka. Duk cutarwar da halitta za ta maka, duk cutarwar da waɗansu mutane za su maka, na daga cikin abin da shehi yake ladabtarwa ko yake shiryar da muridinsa zuwa ga ya ladabtu zuwa gare shi, shine kada ka kuskura ka ji raɗaɗi ko zafi. In aka kaddara kai muridi ne, wani ya ci kuɗinka, kakka damu, kakka ji zafi. In kai muridi ne, wani ya dake ka, kakka ji zafi. In kai muridi ne, kaga wani ya cutar da kai, la ta ta'allaman, kada ka kuskura ka ji zafi ko ka ji raɗaɗi. Idza ra'aita idayatal khalqi, idan kaga cutarwar halitta, lidha khuliqta, domin wannan rashin jin zafin in aka yi cuta gare ka, domin sa aka halicce ka. Ajral adha minhum li alla tarkana ilaihim, ya ce ai domin Allah ya gudanar da cutarwa ne minhum, daga gurinsu su cutar da kai, li alla tarkana ilaihim, domin kada ka karkata zuwa gare su. Kada ka zo kana fatan samun buɗi daga gurin halittu ƴan uwanka. Kada ka zo kana fatan samun wani abu a gurin halittu ƴan uwanka. To dan kada kai ma fata a gurin su, sai aka sa su suke cutar da kai. Domin me? Bal bari ka ji yadda lamari yake, lil ilahi farkana. Idan zaka karkata ko zaka jingina, to ka jingina ka karkata zuwa ga Allah. Wa in bulita, in ku aka jarrabe ka, bishtidadin wa shurur, da tsananin rayuwa da kuma tarin sharri, rayuwa ta tsananta gare ka, kunci yayyawa gare ka, ga sharri kala kala, wancan ya nufe ka da sharri, wancan ya nufe ka da sharri. Yace to in aka jarrabe ka da wannan, fasbir, kai haƙuri, sayati kan firajun, da sannu buɗi ko warwara dangane da wannan matsala ko kunci zai zo gare ka, wasurur, haka farin ciki shi ma zai zo maka. Fa kullu laylin ba'dahu nahar, domin kowane dare da kake ganin sa idan ya wuce, ai yini ne yake zuwa. Ma'ana duk duhu akwai haske a gaban sa da zai zo, duk tsanani akwai buɗi da zai zo gaba gare shi. Fa kullu laylin ba'dahu naharu, duk wani dare da ka sani akwai yini gaban sa, shine zai biyo bayan sa. Wa kullu usrin ba'dahu yasaru, sannan duk bayan kunci, kowane irin kunci da kake gani, a bayansa da akwai kuma buɗi, da akwai kuma warwara, da akwai kuma shiga cikin hali na annashawa bayan da an shiga cikin kunci. Sai ya ce bal, kai bar maka je, kullu usrin ba'dahu yusrani, farin cikin ma da za a samu yayin da aka samu warwarar kuncin ba ma guda ɗaya ba ne, guda biyu ne. Saboda haka duk bayan kunci guda ɗaya da akwai farin ciki guda biyu. In ka jure, warwara za ta zo maka a duniya, sannan kuma idan aka je lahira nan ma za ka girbi lada ko za ka girbi sakamako na wannan haƙuri da kai, na wannan juriyar wannan bala'i da ya zo maka. Kama ata an Ahmad al-Adnani, kamar yadda izo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idza alimta za, sai ya ce to idan fa ka san wannan, idza alimta za takunu radiyan hukmal ilahi. To idan ka san wannan karatun, to zaka kasance kana yadda da hukunce-hukuncen Allah kulla waqtin baqiya, a cikin duk sauran lokutanka da suka rage maka. Duk abin da zai zo zai same ka, ba za ka rinka shiga cikin baƙin ciki ba, ba za ka rinka shiga cikin damuwa ba. Saboda me? Saboda ka san duk baƙin ciki da zai zo akwai buɗi gaba gare shi, sannan kuma baka jingina zuwa ga kowa ba, ka jingina ne zuwa ga mahaliccinka tabaraka wa ta'ala. Sai yake cewa idza talabta matlaban adimta, idan ka nemi wani abin nema, adimta, wanda ka rasa, ka nema ka ki samu, kana ta roƙa ka ƙi ka samu. Sai ya ce to idza talabta matlaban, idan ka zo kana ta neman wani abin nema, wani abu da kake ta so ka samu, kana ta neman sa, Adimtahu, amma ka rasa abin ya ki samuwa. Fa dairuhu yadri. Yace to ai burka ji wani karatu. Cutarwar wannan abin Allah ne isanta ai. La'alla wannan abin ba alkhairi ne gare ka ba, amma ai kai baka sani ba. Saboda haka kana son abin Allah i baka, kana ta roƙo, Allah sai ya ki baka. Amma yasa Allah zai ki baka? Ba dan Allah baya son ka ba, ba dan Allah yana kin ka ba, a'a. Me yasa bai baka ba? Saboda shi Allah ya san wannan abin ba alkhairi ne gare ka ba. Saboda haka sai Allah sai ya riƙe abin ya ki baka shi. Shi sai fa dairuhu yadri. To cutarwar wannan abin Allah ya santa. Wa ma daraita, kai kuma baka sani ba. Ashe tunda kai baka san cutarwar shi wannan abu ba, to Allah tabaraka wata'ala zai iya hana ka wannan abu, ya ki baka shi, saboda a cikin abin babu alkhairi a danka ne da kai. Sai ya ce idza talabta matlaban adimta, idan ka zo kana neman wani abin nema da ka rasa shi, fa dairuhu yadri, to cutarwarsa Allah ya san shi wannan abin, wa ma daraita, kai ko baka sani ba. Sai yake cewa yadfa'u ma yadurru lutfan minhu, dan haka duk abin da zai cutar da bawa, Allah tabaraka wa ta'ala yana tunkuɗe shi daga barinsa. Allah yana kange wannan abin, ba zai bari ya zo ya cutar da kai ba, lutfan minhu, wannan dan tausasawar Ubangiji zuwa ga bayi kenan. La tattahiman ilahana, dan haka kada ka kuskura cikin rashin sani ka tuhumi ubangijin mu, fatakhdhula, sai ka taɓe. Idan kaga ka nemi wani abu a gurin Allah, ka ce Allah i baka, sai Allah tabaraka ta'ala bai baka wannan abu ba, to kada ka tuhumi Ubangiji akan rashin baka wannan abu. Domin in ka tuhumi Allah akan sa, sai Allah ya kama ka, sai ka taɓe. Domin me? Domin la'alla kai da ka nemi wannan abin ka zo kana son sa, abin nan sai i zama fa ba ma alkhairi ne gare ka ba. To tunda shi Allah ya san abin da zai zama alkhairi gare ka, kai kuma abin da kake roƙa ba alkhairi ne ba gare ka, to dan latsafawar Allah ga bayi da jin kansa gare su da sansa gare su, sai ya jimke wannan abin ya hana shi zuwa gare ka. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya musanya maka da waninsa a madadin wannan wanda kake so. Shi yasa ya ce to dan haka ya yadfa'u ma yadurru lutfan minhu, Allah na tunkuɗe ko na tare abin da zai zama mai cutarwa ne ga bawa, lutfan minhu, domin lutfi ne daga gurin Allah din yake yin haka. La tattahiman, dan haka kada ka kuskura kai tuhuma ga ilahana Ubangijinmu, fatakhdhula, sai ka taɓe. Law ya'lamu al-insanu man rahman, domin da a ce dan adam ya san waye Allah, Allah wanda yake sifantuwa da sifar ar-Rahman, ka sani Allah wanda ya halice ka sunansa ar-Rahman, mai rahama ne, mai jin kai ne, sunansa ne kuma sifa ce tasa, kuma shine Ubangijinka. To da ka san haƙiƙanin yadda wannan sifa take dangane da Ubangiji, to da ba za ka gamsu cewa akwai wani abu da Allah zai maka shi ba jin kai ne zuwa gare ka ba. Sawa'un abun nan a zahirinsa mai daɗi ne ko abun nan a zahirinsa ba mai daɗi ba ne ba. Shi yasa yake cewa law ya'lamul insanu man rahman, da ɗan adam ya san me ake nufi da ar-rahman ta fuskar cikarsa da sunansa da tarin wannan rahamar tasa, yalqa shurura dhahikan insan, ya ce ɗan adam wallahi wani sharrin zai zo masa ya dinga dariya yana kallon sa, saboda ya san wani alkhairi ne Allah tabaraka wataala ya tukwikuyo ya dunkulo a cikin wannan jarrabawar mara daɗi ya turo masa shi. To idan sharri ya zo masa sai ga ɗan adam yana yin dariya. Yace amma ɗan adam tunda bai san waye Allah ba, bai san waye Ar-Rahman ba, to zaka ga sharri ya zo masa sai ya dinga raki, sai ya dinga kuka, sai ya dinga yin ihu. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu, da ɗan adam ya san waye Ar-Rahmanu Allah, yalqa shurura dahikan insanu, to ɗan adam idan ya haɗu da sharri sai kaga ya tafi ma yana yin dariya. La tatlubil izza ladal khalqi, kada ka kuskura ka nemi samun ɗaukaka ko buwaya. La tatlubil izza, kada ka taɓa neman izza, ɗaukaka, buwaya ladal khalqi a gurin halitta, bila ta'azzuzin, ba tare da ka samu buwaya ko girmamawa indal maliki a gurin Allah ba. La wala ice kaka kuskura kai wannan gangancin. Ka nemi mutane su girmama ka, ka nemi mutane su soka, ka nemi mutane su kambama matsayinka su yadda da kai, amma kuma ka rabu da Allah. A gurin Allah kai ba kowa ba ne, ba ka yin abin da zai yardar da Allah. Yace to kaka kuskura kai wannan kuskura, kada ka kuskura kai wannan. La tatlubil izza ladal khalqi, kada ka kuskura ka nemi samun buwaya da ɗaukaka a A gurin halittu, bila ta'azzuzin indal maliki, tare kuma da cewa baka hada da neman samun girma a gurin Allah ba. Ya zaka samu girma a gurin Allah? Sai ka kusance shi ta hanyar farilla, ka ci gaba da kusantarsa da hanyar nafila da sauran abin da malamai suke ambatawa. Yake cewa la wala, kaka kuskura kai wannan. A baitin gaba sai ya ce la tafrahan, kada ka kuskura ka je ka dinga alfahari, kana farin ciki, kana murna, bi an umin, saboda waɗansu ni'imomi un'imta da Allah ya ni'imta ka da su. Wafrah, in za ka yi farin ciki ga wanda za ka yi alfahari ka yi farin ciki da shi, biman an'ama, kai farin ciki, kai ni'imtuwa, ka ji daɗi, kai alfahari da wanda ya ni'imta kan. Kana cikin halin ƙaƙanikayi, kana cikin halin kunci, kawai sai a kawo maka wani buɗi, sai a kawo maka wata warwara, ka samu arziki, ka samu fita daga cikin halin da kake ciki. To idan mutum mai wayo ne, idan mutum mai hankali ne, kada yayi alfahari ko yayi fariya da wannan ni'ima da ta zo masa. A'a, da wa zai alfahari? Yayi alfahari da sarkin da ya kawo masa ɗauki, ya kawo masa buɗi a cikin wannan hali da ya shiga, wanda shine Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wafrah biman an'ama. A'a, in ka tashi kai farin ciki biman an'ama, da wannan gwanin sarki wanda yi maka ni'ima, in aqalta, amma fa in ka hankalci abin da ake gaya maka. Fa kullu ni'matin tazulu, domin idan kai alfahari saboda wata ni'ima da ta zo maka, to ai ita wannan ni'imar za ta gushe. Idan kuɗi ne zaka kashe su, idan kyawu ne na dirin halitta zaka tsufa, idan mota ce za ta tsufa, idan gida ne zai tsufa, kai idan rayuwa ce ma zaka mutu. To ashe wannan abin da ni'ima da take ba dawwamammiya bace ba za ta gushe. Me na alfahari da ita? Me na cika baki da ita? Wanda za ka yi alfahari da shi shine Allah wanda i baka wannan ni'imar. To ga dalilin da yasa i faɗi wannan maganar. Sai ya ce fa kullu ni'matin tazulu duna man asda, amma banda wanda ibada kyautar ta ita ni'imar, shine man asda, wanda ibada kyautar ni'imar Allah, shi wannan ba zai gushe ba. To idan ya kasance shine abin alfaharinka, shine abin sanka, shine abin farin cikinka, to ba zai gushe ba cikin baka ni'imarsa, ba zai gushe ba gurin janka, ba zai gushe ba gurin taimakonka. Fa zakal baqi, to shi wannan Allah tabaraka wata'ala shine wanzajje, ba ita waccan ni'imar da aka baka ta aro ba. Fa zakal baqi, to shi Allah wannan shine wanzaje fi kulli zaman, a cikin kowane zamani. Allahu akbar. To shine sai sake cewa la tahqiranna musliman, kada ka kuskura ka raina musulmi. La tahqiranna musliman la tafkura. Abu na biyu, na farko duk wanda yake musulmi ne ka raina shi. Dan uwanka musulmi, kuna da alaka da shi ta addini, Allah ya hada ku, manzon Allah ya hada ku, alqur'ani ya hada ku, to kar ka wulaƙanta shi, kar ka kuskura ka tozarta shi. La tahqiranna musliman, kar ka raina musulmi. La tazkura, sannan kada ka je kana ambatan aiban mri'in, aibin mutum. Baka da aiki sai in ka zauna zaka dinga aibata wani. Munafunci, wanda wannan cuta ce da ta game mutane da yawa. Da yawan mutane za su zauna abin da za su tattauna a kansa, zaka ga ambatan aibi ne na wani da kushe shi da cin namansa. Wannan ba daidai ba ne ba. Sai ya ce to la tazkura, kada ka dinga aibatan, ka dinga ambatan aiban mri'in, aibatan aibin wani mutum. Wal aibu minka qad yura, alhali kai da kake aibata wannan lokacin da ka zo ka zauna kana aibata wancan, kai ma ga aibin nan a jikinka ana ganin sa, kai ma baka kuɓuta daga fadawa cikin aibu ba. To ina kai na aibata wani? To shine ya ce to kada ka ɗabi'anta da wannan ɗabi'a ta aibata mutane. La tahqiranna musliman la tadhkura, kakkare na musulmi ɗaya kenan. Na biyu, la tadhkura aiban mri'in, kada ka dinga ambatan aibin mutum. Wal aibu minka qad yura, sannan kuma kai ga aibu a jikinka ana ganin sa. Farubba zi timraini akbara walau, ya ce kai wallahi sautarin da yawa zi timraini, zaka iya ganin mutum ma'abocin at-timrain, su ne tsofaffin tufafi. Kaga mutum da kaya ya galgalallu tsofaffi, wa'anda kai a gurin ka din mai irin wannan tufafin wulakantacce ne, kaskantacce ne, talaka ne, ba shi da abin duniya, sai ka wulaƙanta shi. To kakkai haka. Da yawa daga cikin wanda zaka gansu wasu mutane da yawansu zi tsimrai ne, ma'abota tsofaffin tufafi marasa kyau, Agbara, ga su sun yi fitin fitin da ƙura, ma'ana ba su da tsafta. Walau aqsama bil maula, to irin wannan mutumin kuma akwai su da yawa wanda a halin haka suke, amma da za su rantse wa Allah su ce Allah sai yayi wani abu a barra, to sai Allah ya kuɓutar da wannan rantsuwar tasu. Kaddarawa ice an rawaito wannan daga manzo Allah sallam. Manzo sallama ya faɗi wannan hadisi da yawa. Akwai mutane da yawa suna nan wanda an zo bakin ƙofa ma ture su ake, dan su ba su da wani matsayi, ba a recognizing din su. Amma da za su yi rantsuwa akan cewa Ubangiji sai yayi wani abu, wallahi Allah ba zai wofintar da su ba, sai ya tabbatar da wannan rantsuwa tasu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da rantsuwar su. Sautari wani lokacin zaka iya fitowa ka ga mutum, ka raina hai'arsa, ka raina yanayinsa, ka raina ɗabi'arsa, ka wulaƙanta shi, wallahi wani mala'ika ne. Ba ma maganan mutum ake yi ba, wani mala'ika ne. Da yawa daga cikin mutane manzo Allah sallama ya ba mu labarin su a hadisai da yawa. Zaka ga mutum ashe mala'ika ne ya fito. Allah tabaraka ta'ala zai tura mala'ika ya je wa wani mutum a suran mutane dan a yi musu jarrabawa. Muna tuna labarin cikin sahihai, wannan mutane guda uku da aka tura musu da makaho da mai kora da kuturu wanda yake da baras, aka tura musu, kowannen su aka bashi lafiya, aka bashi tarin arziki, sai kuma aka ƙara tura musu wa'annan mala'ikun a sifar cutar su ta da yawan su suka butulce. To kamar yadda kaga a wannan, to haka Allah tabaraka ta'ala yakan iya tura mala'ika ya zo a rayuwa ka haɗu da mutum baka sani ba, ashe mala'ika ne. Za a yi maka wani abu, shi jarraba ka za a yi. In ka ci jarrabawar ka ci, in ka faɗi kuma ka faɗi. Wani kuma aljani ne, in ka cutar da shi ka cutar da aljani. Dan haka kawai ka ɗaukar wa kanka inda duk ka ga wata halitta ta Allah, sawa'un ta sa kaya mai kyau ko bata sa kaya mai kyau ba, sawa'un ya yi ma sifa da mai kuɗi bai ma sifa da mai kuɗi ba, a yayi kama da irin wanda ake recognizing din presence ɗinsu a guri ko bai yi ba, kar ka wulaƙanta shi, kar ka wulaƙanta shi. Sai ya ce farubba zai timraini akbara, walau da zai kasance a sama yayi rantsuwa bil maula da Allah a barra, to Allah zai kuɓutar da rantsuwar nan tasa. Kadira wa haƙiƙa rawaito wannan. La taduranna musliman, ya ce kar ka kuskura ka cutar da musulmi. La taduranna musliman, kar ka kuskura ka cutar da dan uwanka musulmi. Walau zahar, ko da ya bayyana a zahiri, burrun ala yadayhi, cutarwa a hannayensa, da'aban a koda yaushe ya zama ɗabi'arsa, ba shi da kirki, yana yawan cutar da kai, ya ce to kai kakka cuce shi. Da'aban fakhtafir, ya ce kai yafiya kai afuwa, kai yafuwa kai afuwa, kakka rama, kakka cutar da shi. Fa inna zal khalqa ibadullahi, domin kada fa ka manta wannan halittar da kake hari, wannan halittar da kake son ka cutar, wannan halittar da kake son ka kai ƙasa, bayin Allah ne. Allah ne mai mallakar su. Ya abu Allah ya mallake shi zaka dinga ƙudurin cutar da shi? Ya abu mallakin Allah ne zaka ji baraka cuce shi? A'a, ya ce fa inna zal khalqa ibadullahi, domin wannan halittar da kake ganinta bayin Allah ne. Fala tadur akhi ibadallahi, dan haka ya kai dan uwana, shawarar da nake baka, kar ka kuskura ka cuci bayin Allah. Walasta tarba, domin ko kai da kanka ba za ka taɓa yarda ba, man yadurru abdaka, ba za ka yarda wani ya zo dinga cutar maka da bawanka ba. Bawan da ba kai ka halicce shi ba, a'a kuɗi ka sa a kasuwa ka je ka siye shi, ko kuma gadarsa kai, ko kuma ya aka yi dai ya zama, ko yaƙi aka yi ka ciyo shi ya zama bawanka, mallakinka. To kowannan bawan naka ba za ka bari wani ya cutar maka da shi ba. Ban san me za ka iya faɗa ka cutar masa da shi ba. Bawa, aje maganar bawa ma, ce ne a ce wannan ne da kai dabbobi, kana da dabbobi, sai ka je ka ɗauko, sai wani ya zo ya samu dabbaka, sawa'un a ce akuya kake da ita ko rago kake da shi ko wani abu, sai ka ga wani yana dukansa, ba za ka ji daɗi ba. Bawa ko dabba ana taɓa maka naka baka ji daɗi ba, to ya kuma bawan da ba naka ba ne, na Allah ne. Shi wannan idan kana cutar da shi Allah zai so? Shine abin da yake nufi. Yace walasta tarda man yadurru abdaka, kai ma ba za ka yadda ka ji wani bawa yana cutar maka da bawanka ba. Wa in asa, ko da kuma wannan bawan naka yayi kuskure ne, fattaqiyanna rabbaka, to kai ma ka ji tsoron ubangijinka.
Sai ya ce walazimil huzna wa dhikral mauti. Yace kada ka saba da sharholiya, a ka saba da damuwa da bakin ciki. Ka saba wa kanka da damuwa, irin abubuwan da suke sa damuwa su zama abubuwa ne da ka saba da su. Idan ka saba da su ka lazumce su, ko dai walazimil huzna, ya ce ka lazumci damuwa, wa dhikral mauti, sannan ka lazumci mutuwa, tuna mutuwa. La tansahu, kada ka kuskura ka manta da mutuwa. Ka ba su alal maiti, haka tambayar da za a yi wa mamaci a cikin kabari, ita ma mutum kada ya manta da ita. Wannan kaga tuna mutuwa suna cikin abin da suke sa wa zuciya damuwa. Alhuzn suna ciki abin da ke sa mutum alhuzn, mutum ya tuna zai mutu suna sa mutum abu. Haka mutum ya tuna azabar kabari, ita ma tana sa mutum, kamar yadda Sayyidina Usman aka ce in ya zo bakin kabari yana kuka. Abubuwa da yawa za su faru bai kuka ba, amma ya zo bakin kabari zai kuka. Sai ya ce ya ji manzo Allah sallama ya ce shine masaukin farko. Idan mutum ya shiga cikin kabari, abin da isamu a cikin sa, in sauƙi ya gani a kabari to saukin gaba yafi yawa. In mutum ya ga bala'i a cikin kabari, to bala'in da yake gaba shi ma wannan yafi yawa. To wayannan su ne baituka da muka karanta yanzu. Mun tsaya kenan a baiti na 44, za mu tashi akan baiti na 45. Labudda an tuqaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkima. Za mu sake biya sau ɗaya insha Allah. Yake cewa baiti na 27, la tata'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilayhi muballil ilahi farkana wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur fa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yasaru bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani idza alimta za takunu radiya hukmal ilahi kulla waqtin baqiya idza talabta matlaban adimta fadayruhu yadri wa ma daraita yadfa'u ma yadurru lutfan minhu la tattahiman ilahana fatakhdhula law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa ash-shurura dahikan insanu la tatlubil izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki la wala la tafrahan bi an umin un'imta wafrah biman an'ama in aqalta fa kullu ni'matin tazulu duna man asdafa dhaka al-baqi fi kulli zaman la tahqiranna musliman la tadhkura ayba imri'in wal aybu minka qad yura farubba dhi timrayn akbara walau aqsama bil maula abarra qad rawaw la tadurranna musliman walau dhahar durrun ala yadayhi da'aban faqtafir fa inna dhal khalqa ibadullahi fala tadur akhi ibadallahi ولست ترضى من يضر عبدك وإن أسى فاتقين ربك ولازم الحزن وذكر الموت لا تنسه كذا سؤال الميت. Wayannan su ne ‘yan uwa masu albarka baitukan da muka karanta a wannan lokaci, wanda kamar yadda muka saurara tare da fassara cewa da yawa daga cikin baitukan lafiyarsu kalau, ba su da damuwa, domin abubuwa ne da aka tabbatar da su tabbatattu, da yawan su ayoyin Alkur'ani suna tabbatar da su, da yawan su kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta tabbatar da su. Sannan a cikin su da akwai nau'in abin da yake kama da abin da zaka ce da shi wa'azi da kuma tunatarwa dangane da abin da ya shafi gyaran zuciya, babu shakka. Ya idan da akwai abin da za mu yi tsokaci a kansa, ba zai wuce abu guda ɗaya ko zuwa guda biyu ba, a taƙaice a mulmule. Abu na farko wanda za mu yi magana a kansa shine faɗin malamin a farkon baiti da muka fara karantawa, da yake cewa la tata'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi. Idan kaga cutarwar halittu zuwa gare ka, kada ka ji raɗaɗi. Wannan shine abu na farko, ka ja masa layi. Cewa wannan yana daga cikin abin da ake ladabtar da mutum a kansa. Duk wanda zai cuce ka, kakka damu, kakka ji zafi. Wannan ja masa layi. Abu na biyu shine faɗan da ya ce Lidha khuliqta, domin ai hakan aka halicce ka, domin haka aka halicce ka. Abu na farko wanda zamu fara magana akan sa anan shine Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ya faɗa a cikin Alkur'ani a gurare da yawa. A guri na farko Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya halicce mu ne don mu yi bauta zuwa gare shi. Yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mu. Ibada kuma kamar yadda muka sani malamai suna faɗa ta'arifi akan ta, suka ce ibada ita ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Shine suna ne gamamme ga dukkanin wani abu da yake Allah tabaraka wa ta'ala yana son sa kuma yana yarda da yin sa na daga ayyuka ko zantuka, sawa'un na zahiri ne ko na ɓoye. Matukar Allah ya yarda da wannan abu yana son sa, to wannan ibada ce. To Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ice ban halicci mutum ba sannan ban halicci aljanu ba sai dan su bauta mu. Kaga idan mutum ya zo yi wannan da'awa ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne dan mu bauta masa, to wannan kaga ga nasi yana da shi hujja karar akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne domin mu yi bauta zuwa gare shi. Wannan babu kura a kansa. Sannan akwai aya a cikin suratu Hud da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da ubangijinka ya so da ya sanya al'umma ta zama al'umma guda kiɗa, babu saɓani tsakaninsu, babu rabe-rabe. Yace wala yazaluna mukhtalifin, amma ba za su gushe ba suna masu sassabawa, illa man rahima rabbuka, sai waɗanda ubangijinka iji kansu, walidhalika khalaqahum, kuma domin haka ya halice su. Walidhalika khalaqahum, domin haka ya halice su. Kaga wannan shi ma Allah ne ya nassanta shi a cikin Alkur'ani. To da wani zai zo yi wannan da'awa i kawo wannan aya, kaga yana da hujja. Shi yasa aka tambaya al-Imam Malik ibn Anas dangane da ita wannan ayar, aka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Shin me take nufi da walidhalika khalaqahum? Yace eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce su domin ya tabbatar da abin da ya alƙawari na cewa za su rabu gida biyu ne, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Waɗansu su ƴan wuta, waɗansu su ƴan aljanna. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ibada labari. Yace to ya halicce su dan ya tabbatar da wannan abin da ya kaddara zai faru. To wannan abu na ɗaya kenan. Saboda haka da'awar cewa an halicci mutum ne dan idan an cutar da shi kada ya nuna damuwarsa, wannan asalinta magana ce da take buƙatar dalili. Shin me yasa aka halicci mu? Waye ya ce an halicci mutum ne dan idan an cutar da shi kada ya ji raɗaɗi? Domin cewa yayi la tata'allaman, kada ka ji raɗaɗi. Eh, kada ka ji raɗaɗi. Fa la tata'allaman idza ra'aita idayatal khalqi lidha khuliqta. Kada ka ji raɗaɗi idan ka ga cutarwar halitta, lidha khuliqta. To wannan da'awa ce da take buƙatar dalili domin tabbatar ta. Da Allah wata manufa yake son ya tabbatar, amma dai na farko ita wannan da'awar ka ce dan wannan aka halicce ku, to ana buƙatar dalili, kamar yadda waɗannan guda biyun kaji ga dalilai. An halicce mu dan mu yi bauta, ga dalili. Wannan ita ma ga dalili. To ita kuma wannan ba ta da nata dalili. Saboda haka malamin ne kawai yayi nasa ijtihadin, za a ce a babun yayi wa'azi ko yayi wani abu. To dai wannan magana dai babu shakka a zahirinta ba ta da wani dalili. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka kalle ta a zahirinta, akwai da yawa daga cikin bayin Allah mutanen kirki da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi yabo gare su, waɗansunsu a cikin annabawa, waɗansunsu a cikin muminai, da suka haɗu da cutarwa a hanyar kira zuwa ga Allah, kuma an cutar da su, kuma sun ji wannan raɗaɗin, kuma sun bayyana raɗaɗinsu da zafinsu. Kaga idan har an halicci mutum ne dan kada ya dinga nuna jin raɗaɗi ko jin zafi dangane da cutarwarsa, to ya za a yi da waɗannan mutan kirki da aka samu an cutar da su kuma sun ji raɗaɗi kuma har sun bayyana raɗaɗin da jin zafin dangane da cutarwar? A cikin suratul Baqara Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum.
Yanzu kuna tsammanin ku za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhali kwatankwacin abin da ya samu waɗanda suka zo gabaninku kuma bai same ku ba. Allah tabaraka ta'ala ya ce massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu, da bakin ciki da cutarwa ta same su. Allah ya ce sai da aka jijjiga su, wa zulzilu, sai da suka sha matsa da jijjiga, hatta yaqular rasulu, kai matsar da Allah tabaraka ta'ala ibada labari sun shata, har sai da ta kai ga zaka ga manzo fa manzo, hatta yaqular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai da take zaka ga annabi tare da waɗanda suka yi imani tare da shi, ƙarshen mutanen kirki kenan, suna cewa wai mata nasrullah. Ashe sun ji raɗaɗin, ashe sun ji matsin, har gashi suna fatan Allah ya kawo musu ɗauki daga wannan bala'i da suke ciki. Mata nasrullah, Allah ya ce ku yi haƙuri, ala inna nasrullahi qarib. Ala ku saurara ku ji, hakika taimako da agajin Allah a kusa yake. Allah tabaraka wa ta'ala ibamu labari akan wannan. Ashe idan jin raɗaɗi ko nuna jin raɗaɗi dangane da cutarwar halittu zuwa ga bawa abu ne da yake abin da ake nema daga gurin bawa, to lalle da ba a gan shi daga gurin wasu daga cikin annabawa ba, gashi Allah ya bayyana mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake ba mu labari dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Allah ya ce hakika mun sani cewa abin da waɗannan kafirai suke faɗa ko waɗannan kafirai suke aikatawa na ƙaryata manzancinka da musawa manzancinka da kaza da kaza da kaza da suke yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mun sani wannan abin nasu yana bakanta maka rai. Ashe manzo sallama ma abin da kafirai suke yi na cutarwa zuwa gare shi yana sa masa damuwa da raɗaɗi, yana sa masa raɗuwa da shi. Sai Allah ya ce fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. To ka sani cewa ba kai suka kasance suna ƙaryatawa ba, sai dai azzalimai sun kasance kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Da yawa daga cikin mushrikai sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cutar wadda ta kai hatta manzo sallama zai yi kunuti na musamman saboda su. Zai zo zai tada sallah yana ambatan su da sunayen su, yana ya Allah ka halakar da wani, ya Allah wani yayi min kaza. Kaga wannan yana nuna yaji abin da aka yi masa. Sannan in ka karanta hadisai suna nan da yawa, akwai athar daga sahabbai da yawa, an cutar da wannan yayi magana, an cutar da wannan. Kaga idan wannan abu ne da yake abin nema a babin tarbiyya, a cikin cewa ladabi ne, duk cutar wadda za a yi ma kar ma ka ji raɗaɗinta. To wannan ta saba da fitra da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora dan adam akanta. Wannan ya saba. To kaga idan ka kalli ma'anar baitin ta wannan fuskar, kaga zaka ga ma'ana ce da take faɗaɗɗiya, ba ta dace da abin da yake ingantacce a cikin shari'ar addinin musulunci ba. Sannan idan ka kalli baitin ta fuska ta biyu, wanda ita ce ɗaya fuskar da baitin zai ɗauka, cewa kada ka ji raɗaɗi idza ra'aita idayatal khalqi lidha khuliqta, idan kaga cutarwar halitta, sai ya ce ajral adha minhum li alla tarkana ilaihim balil ilahi farkana wa in bulita bishtidan wasu fasbir sayati kan firajin wasuru. Akwai abin da a ɗariƙance ko a sufance ake cewa da shi alfana'u fi sifat, fana'i a cikin alfana'u fil af'al, alfana'u fi sifat, akwai kuma alfana'u fi dhat, wanda shine zaka ji suna cewa la fa'ila illa Allah, shine na alfana'u fil af'al. A ƙarƙashin ta zaka ga suna kawo wannan ibarar ta cewa ai la fa'ila illa Allah, la fa'ila fil haqiqati illa Allah. A bisa haƙiƙa babu wanda yake yin aiki sai Allah. A ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala suke cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, da ku da abin da kuke aikatawa duka Allah tabaraka wa ta'ala ne ya halicce ku. To a ƙarƙashin wannan maganar sai su ciri wata ƙa'ida, wanda wannan ƙa'idar ta sa da yawa daga cikin waɗansu ƙungiyoyi da ke jingirin su kansu zuwa ga addinin musulunci sun faɗa cikin rami manya-manya. Daga ciki akwai kaman ƙadariya, da akwai kaman masu bin fahimta ta jabariya. Suna ganin cewa ɗan adam ba shi da wani kataɓus nasa, su jabariya.
Suna ganin duk abin da zai faru a cikin duniyan nan, Allah tabaraka wa ta'ala shine yake juya shi, shine yake ba da, shine yake da control over dukkanin abin da zai faru. Saboda haka da da'ar Allah da kangarewa Allah duk abu ɗaya ne. Ana cewa da su al-ibahiyya. Duk abin da zai faru a cikin duniya, sawa'un mai daɗi ne ko mara daɗi ne, ya dace da shari'a ko bai dace da shari'a ba, to wannan abin shine muradin Allah. Domin da Allah bai so wannan abu ya faru ba, ba zai taɓa faruwa ba. Idan ka koma cikin kamar littafin Jawahirur Rasail, littafin shi Sheikh Ibrahim, a cikin juzu'insa na biyu, shafi na 59, zaka ga yana kawo magana dangane da kashe-kashen fana'i. Yace wal fana'u thalathatun, fana'i yana kasuwa gida uku: fana'un fil af'ali, wa fana'un fis sifati, wa fana'un fil dhati. Akwai fana'i a cikin ayyuka, akwai fana'i a cikin sifatu, akwai kuma fana'i a cikin zati. Wanda fana'i a cikin af'al shine mutum zai koma ganin cewa la fa'ila illallah. Zaman nan da kai Allah ne ya zauna, Allah ne ya zauna, komai Allah ne yake yi, komai da ka gani Allah ne kawai yake yi. Saboda haka idan ka ga mutum ya ɗauki giya yana sha, to ba shi ya kaddara wa kansa isha wannan giyar ba. A haƙiƙa wanda yake yin wannan aikin Allah ne. Idan ka ga mutum yana aikata aikin alfasha, wannan ba zai dame ka ba. Saboda me? Ba shi Allah ne ya kaddara masa, kuma shi Allah yake so yayi. Dan haka tunda Allah ne yake son ayi wannan abun, bai kamata a zargi wannan abun ba. Idan ka ga mutum ya zo yana rabewa tsakanin wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau, to yana ma da tunanin cewa ɗan adam yana da wani tasiri gurin aikata wani aiki. To shi yasa aka ce in ka ga wani yayi maka cutarwa kan ma ka damu. To me yasa zaka damu? Bayan cutarwar da yi maka, Allah ne ya kaddara ya cutar. To yanzu abin da Allah ya kaddara zuwa gare ka kake fushi da shi. To shine abin da suke faɗa ƙarƙashin wannan al-fana'u fil af'al. Shine zaka ga Sheikh Ibrahim yana cewa al-fana'u fil af'ali, kaga fana'i a cikin ayyuka, kathirun minal mu'minina balaga hadha al-maqam. Da yawa daga cikin mu'minai mutane sun riski zuwa ga wannan makami, tunda shine fana'in farko. Daga shi akwai al-fana'u fi sifat, shine da mutum zai dinga ganin wayannan sifat din guda bakwai, al-ilmu, al-qudratu, al-iradatu, wacece, zai dinga ganin su suna naso a jikin halittu. Ta yadda mutum zai dinga ganin Allah tabaraka wa ta'ala da sifofinsa a jikin halittun Allah, amma tsakaninsa zuwa ga haƙiƙar da akwai waɗansu hijabai da suka shamake shi. To shine idan mutum ya ci gaba da nutso a cikin zikiri da tarbiyya, wannan ba mataki na biyu da yake kai na alfana'u fi sifati zai ɗashe, sai mutum ya waɗa cikin halarar alfana'u fi zati. To idan mutum ya shiga cikin halara ta fana'i a cikin zati, to a wannan lokaci kuma ya gama narkewa, ya yi fana'i na ƙarshe, ya zama arifi, zai koma yana ganin komai a matsayin Allah. Shine zaka ga Sheikh Ibrahim din a cikin Jawahir Rasail yana kawo wanda i wannan fana'i a ƙarshe yana cewa al'arifu yara al-khalqa ayna al-haqq. Arifi yana ganin cewa halitta ita ce haƙiƙanin Allah. To kaga a wannan lokacin ba ma mutum yana ganin wai Allah ne mai yin aiki ba, a'a, Allah shine komai. Wanda wannan shine matakin ƙarshe na ma'arifa, wanda zindiƙanci ne kuma kafirci ne, ba addinin musulunci ba ne. Wanda za mu dawo kansa muke magana a kansa shine fana'in farko, fana'un fil af'al, ko al fana'u fil af'al, fana'i a cikin ayyuka. Mutum idan yayi fana'i a cikin wannan halara, to zai koma yana ganin cewa babu mai yin aiki sai Allah. Shi yasa ya ce wa man alima alla fa'ila fil wujudi illa Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya san cewa a dukkanin samuwa babu wanda yake yin aiki sai Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce zalika tamma fana'uhu. Wannan shine wanda fana'insa ya zama cikakke fil af'ali, a cikin ayyuka. To da yawa daga cikin masu ƙudurin irin wannan aƙida ta alfana fil af'al, to ba sa zargi idan suka ga mutum yana aikata sabo, ba sa yin zargi idan suka ga mutum yana aikata abin da yake ba daidai ba. Shi yasa Ibnu Arabi Al-Hatimi a cikin Fususul Hikam ya kawo bayani akan cewa a farkon al'amarin Annabi Musa da Fir'auna, Fir'auna shine yake akan daidai, Annabi Musa shine yake akan kuskure.
Saboda duk wanda kaga yayi nasara, to Allah na tare da shi ne. Duk wanda kaga ya samu nasara ko ya samu agaji ko ya samu daidai, to shine muradin Allah yake tare da shi. Wanda ya kasa kuma to ba shine muradin Allah ba. Zaka ga idan ka koma kaman cikin littafin Asirul Akbar wan Nurul Abhar na Sheikh Ibrahim, shafin sa na 11, zaka ga da yake faɗan wani daga cikin irin wayannan mukaman nasu wanda yake wannan kololuwa a matsayin ma'arifa din, sai yake cewa wa sahibu hadhal maqami kafirun shar'an. Ma'abocin wannan muƙamin a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafiri ne, linafihi al-asma'a was sifati, domin korewarsa ga sunayen Allah da kuma sifofin Allah, wa qatlihi al-anbiya, da kuma kisan da kuma yaƙar da iyo annabawa. Dan haka a shari'ar annabi zai zama kafiri ne, wa huwal mu'minu haqiqatan. Amma a bisa haƙiƙa in ana maganar mumini shine kuma mumini. Shi wannan da ya ƙaryata ayoyin Allah, shi wannan da ya ƙaryata sifofin Allah da sunayensa, shi wannan da iyake annabawa ko ya kashe su, a ilmul haqiqan ana maganan bil al haqiqa, to wannan shine cikakken mumini. Li'annahu athbataha haqiqatan, domin shi shine ya tabbatar da ita bisa haqiqa. Wa qatluhu al anbiya qatlun bil haqqi, sannan yaƙar da yayi wa annabawa yaƙar su yayi bisa gaskiya, haka aka kaddara masa, haka aka so yayi. Da ba haka aka kaddara masa ba, da ba haka aka so masa ba, bai isa yaƙe su ba. To tunda kaga ya yaƙi annabawa, to haka aka so mai yi, to wannan yaƙar tasu shi Allah yake so, shi Allah yake so. Kaga wannan mummunar aqida ce. Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala shine yake kaddara faruwar komai, kamar yadda za mu karanta yanzu za mu ji abin da malamai suka faɗa akan ita wannan gaba din. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin littafin Al-Ubudiyya yayi ishara zuwa ga wata magana da su wayannan masu wannan aqida suke cewa innal mahabbata narun tahriqu ma siwa muradil mahbub. Hakika ita soyayya narun wata irin wuta ce, tahriqu da take ƙone ma siwa muradil mahbubi, abin da yake sabanin muradin abin ƙauna. Ma'anar ta wai shine idan kana son Allah, Allah tabaraka wata'ala abin ƙauna ne gare mu. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To mutum idan ya kasance yana son Allah, masoyin Allah ne, to kuma a cikin imaninsa da kuma iliminsa yana da itikadi akan cewa duk abin da yake faruwa a cikin duniya Allah tabaraka wata'ala ne yake yin sa. Allah tabaraka wata'ala shi ya so wannan isalla, saboda haka Allah na son wannan. Allah tabaraka wata'ala shine ya so wannan ya sha giya, to Allah ya so wannan din ya faru. To tunda Allah ne ya so wannan abubuwa gabaki ɗaya su faru, to yadda nake son wannan tunda Allah na son sa ya faru gashi ya faru, to wannan mara kyan shi ma tunda Allah ne yadda ya faru, to shi ma ina son sa. Dan haka idan wannan yayi daidai zan so shi, in wannan yayi ba daidai ba zan so shi, in wannan ya cuce ni zan so shi, domin cutarwar tasa ni santa nake, tunda Allah ne yake son ta faru, to tunda ta faru na so ta, ina santa. To wannan shine wannan aqida. Amma kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yake magana, yake cewa wayannan mutanen idan ka kalle su suna karkata ne zuwa ga abin da ake cewa da shi al-iradatul kauniyya, ba su karkatawa zuwa ga al-iradatul shar'iyya. Amma kuma ba a kowane babi suke yadda su ɗabbaka wannan idea ɗin ba. Mutum zai sha giya, sai a ce me yasa zaka sha giya? Sai ya ce Allah ne kaddara min na sha. A wannan shahawa ce, san zuciya ne. Za a kama mutum da mace, ya aka yi maka ganka da wacce? Zai ce ai Allah ne, ai Allah tabaraka wa ta'ala ne ya kaddara masa ya sha wannan giya, dan haka ba shi da katabus a gurin aiwatar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa. To duk abin da yake son zuciya ne, ko cin dukiyar mutane, ko kashe sha'awa, ko wani abu mai kama da irin wa'annan abubuwa, to zaka samu mutum yana ta dawurwura a tsakankanin su. Amma da zaka samu irin wannan mutumin, sai ka kwada masa mari, ko ka karɓi kuɗinsa sai ka cinye, to fa a nan gurin kuma ba zai dafa da kaddaran nan ba.
Masa waya, wani da Allah dan turo min miliyan 1, sai ya tura maka naira miliyan 1. Idan ya tura maka naira miliyan 1 ka karɓa ka ajiye, in ya kirawo wani ba ni kuɗi ne, ka ce wallahi na cinye. Ya ka cinye? Ce Allah ya kaddara na cinye. Ba zai yadda ba, sai kai gurin yan sanda. Ko kuma kawai kuna zaune ka kirawo shi yana zuwa ka gaura masa mari. Ba zai yadda cewa Allah tabaraka wataala ne ya kaddara wannan babun ba. Sai ya nemi ya rama ko ya nemi ya maka abin da kai ma za ka ji raɗaɗi ko ka ji zafi a kansa. Me yasa? Saboda wancan abin da yake da awarsa da'awa ce ta ƙarya. To akwai wani daga cikin irin masu wannan aƙidar 'yan al'ibahiyya ɗin, ya taɓa yin irin wannan da'awa akan cewa ai in dai kana son abu to soyayyarsa za ta ƙone maka duk wani abu da baya so. To sai al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Madarijus Salikin juz'insa na 3 shafi na 16 ya kawo wata kissa da ta faru tsakanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma wani daga cikin irin masu wannan akida din. Yake cewa wasami'tu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yaqul, naji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa lumtu ba'd al-ibahiyya, na taba zargin ko na zargi wani daga cikin ƴan wannan mazhabi ko ƴan wannan aqidar ta al-ibahiyya masu cewa ganin komai komai halal ne za a iya yi ba laifi inda Allah ne ke kaddarawa ayi. Fa qala li zalika, sai karanta min wancan baiti ko wancan karin magana proverb da suke cewa al-mahabbatu narun fil qalbi, soyayya wata irin wuta ce da take ruruwa a zuci, ta hariqu ma siwa muradil mahbub, tana ƙone duk abin da yake a sabanin muradi na wanda kake so. Sai ya ce wal kaunu kulluhu muradu, ita ku alkaunu ɗin nan duniya da kake ganin ta gabaki ɗayan ta muradin Allah ce, duk abin da yake faruwa a cikin ta Allah ne yake son sai faru. Sai ya ce to fa ayya shay'in abghadha min, to wani abu ne za a ce Allah ya fi kinsa a cikin wannan duniyar? Wani abu ne za a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya fi son sa baya son wannan, alhali dukkaninsa shi ya nufata, shi ya so ya faru. Sai Sheikhul Islam Taymiyyah ce qala Sheikh, sai Ibn Qayyim ce qala Sheikh, sai Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce fa qultu lahu, sai na ce da wannan mutumin, idza kana al mahbubu, idan abin ƙauna wanda kake so ya kasance qad abghada af'alan, ma'ana wata tambaya zai masa yanzu. Sai ya ce mutum ne kana ko abin mutum ne kana son sa, kana ƙaunarsa, to wannan wanda kake so din sai kasance qad abghada af'alan wa aqwalan wa aqwaman, baya son wasu zantuka, baya son, yana fushi da waɗansu zantuka da waɗansu ayyuka, kuma wa qawaman, kuma baya son waɗansu mutane, baya ƙaunarsu, wa adahum, kuma yana yin adawa da su, yana yin kiyayya da su, fataradahum, sakamakon baya son su baya ƙaunar su, sai ya kore su daga inda ike ma ice baya son ganin su. Wannan mutumin amma fa cikakken masoyinka ne, kana ƙaunar sa matuƙar su, sai ya kasance wa'ansu mutane baya ƙaunar su, baya son zancen su, baya son ayyukan su, sakamakon kin da yake musu ma fataradahum, ya kore su, wa la'anahum, kuma ya la'ance su. Fa ahabbtahum, kai kuma kai da kake son sa kawai sai ga kacan kaje wayannan da baya so din, wayannan da yake ki din, sai kaje kai kana son su. Sai ya ce shin takunu muwaliyan lil mahbubi aw muadiyan lahu? Yanzu kai wannan mutumin da kaje kana so, wayannan da kake so, yanzu a gurin wannan masoyin naka da kake ƙauna, shin yanzu kai masoyinsa ne ko abokin adawarsa ne kai? Menene matsayinka a gurinsa? Shin kai abokin ƙaunarsa ne ko kuma kai abokin adawarsa ne? Kaga in dai zai faɗi magana ta adalci, zai faɗi magana ta gaskiya, zai ce eh gaskiya zai ɗauke ni a matsayin maƙiyinsa, domin idan har san da nake masa na gaskiya ne, to zan ƙi wa'inda yake ƙi, zan ƙi mutanen da ya la'anta, zan ƙi mutanen da ya kore, zan ƙi mutanen da baya son tarayya da su. Amma kana ina son ka, kuma ka je kana ƙauna ga maƙiyana wa'inda na la'ance su na kore su, ba zan taɓa yadda kai mai suna ba ne. To sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai yi masa wannan tambayar, Sai ce da shi ga mutum nan kana son sa, masoyinka ne, amma ya tsani waɗansu mutane, baya ƙaunar su, baya son su, ya la'ance su, sai kuma kai kaje kana son su. Sai ya ce tsakaninka da Allah kai za a lissafa ka a matsayin masoyansa ne ko kuma makiyansa za lokata? Sai Ibn al-Qayyim ya ce faka annama ulqima hajaran. Mutumin nan sai ya shiru, ba shi da amsa. Kai ka ce bakinsa budewa kai aka sa masa katan dutse. Ya kasa yin magana saboda an kure shi, layi ɗaya aka yi an kammale da shubharsa da yake kawo da ita. Waftudiha, ya ce aka tozarta shi, aka kunyata shi bayyana ashabi, a gaban almajiransa. Wa kana muqaddaman fihim, kuma ya kasance abin gabatarwa ne a cikin su, ma'ana babban mutum ne. Musharan ilaihi, ana yin nuni zuwa gare shi a matsayin cewa wannan babban mutum ne, mutum ne mai kima, mutum ne mai ilimi. Amma sai gashi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya zo da cika baki, ya zo da cewa ya iya, ana masa tambaya guda ɗaya sai gashi ya faɗi. To kamar haka ne, ba yadda za a yi ka ce kai kana son Allah, kai kana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zai kasance da saɓan Allah da bin Allah duk ɗaya ne a gurinka. Zai kasance da yaban manzon Allah da sukar manzon Allah duk ɗaya ne a gurinka. Wannan ƙarya ne. In dai kana son manzo Allah sallama, to zaka kasance mai ƙaunar duk abin da yake da alaka da manzo Allah. Idan ka kasance maƙiyin manzon Allah, to zaka zama mai kiyayya ga duk abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikhul Islam Taymiyyah har wa yau a cikin littafin Al-Aqidatul Wasitiyya ya yi magana a dangane da irin wannan maganar ko masu tabbatar da irin wannan haƙiƙa din. Sai yake cewa wal ibadu fa'iluna haqiqatan. Babu shakka a bisa haƙiƙa duk ayyukan da kaga ana aikatawa halittu su ne suke yi a haƙiƙa. In na sha ruwa ni na sha, ba Allah ne sha ba. In na zauna ni ne na zauna, ba Allah ne ya zauna ba. Idan na yi abu ni ne na yi, ba Allah tabaraka ta'ala ne ba. Sai ya ce wa wallahu khaliqu af'alihim, amma ayyukan da suke su kuma Allah ne ya samar da su. Ai kaga Allah ne ya samar da ni, amma ni ba Allah ba ne. To haka ma aiki na da zan yi shi ma Allah ne ya samar da shi, dan haka aiki na ma ba Allah ba ne. Ashe ni in na yi da ni da aiki na da Allah ya halitta ya bani aransa nake yi, mu halittu mu muke abubuwan mu, ba Allah ne yake yi ba. Mun gane karatun ko? To shikenan. Sai ya ce wal ibadu fa'iluna haqiqatan. Bayi su ne masu yin aiki a bisa haƙiƙa. Wallahu khaliqu af'alihim, shi kuma Allah shine wanda ya halicci waɗannan ayyukan nasu. Wal abdu huwal mu'minu, in aka ce bawa ya ƙunshi da mumini, wal kafiru da kafiri, wal barru da mai da'a, wal fajiru da wanda baya yin da'a, fajiri kenan, wal musalli was sa'imu, haka da mai sallah da mai azumi, dukkaninsu sun shiga cikin bayi. To ina bambanci yake? Sai ya ce walil ibadi qudratun ala a'malihim. Amma tare da haka ka sani bayi suna da ƙudura, suna da wani iko da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su aro a cikin ayyukansu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara kaddarori fil kaun kala biyu. Akwai guda ɗaya wacce bawa yana da katabus a kanta, akwai wacce kuma ba shi da katabus a kanta. Yanzu kamar abin da ya shafi saukar ruwan sama, bawa bai isa ya hana ruwan sama ko damuna ta zo ba. Kamar abin da ya shafi dare, ba wanda ya isa bawa, Allah ya kaddara dare zai zo, gari ya zo. Allah ya kaddara gari zai waye, Allah ya kaddara rana za ta fito, Allah ya kaddara shuka za ta fito. Wa'annan abubuwa duka da Allah tabaraka wataala ya kaddara faruwar su a irin wannan yanayi, ba wanda ya isa sauya su. Ba wanda yake da wata mashi'a ko wani dama da aka bashi aro domin ya tasarrufi, ya yi tasarrufi a ciki. To amma abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, misali Allah tabaraka wata'ala ya baka damar ka karɓi shari'a ko ka kangare. To shine abin da Ibn Taymiyyah yake magana a nan. Kai ma kudura ce, Allah ne ya halicce ta, amma da ya halicce ka sai ya baka dama a kanta, sai ya baka damar kai wannan ko kai wannan. Dan haka ni Allah ne ya halicce ni, to ni ba Allah ba ne. To aiki na ma da zan aikata, kamar magana ta da nake yi yanzu, ita ma Allah ne ya yi ta, kenan ita ma ba Allah bace. To da ni da ba Allah ba, da aiki na da Allah ya halitta, shi ma wanda ba Allah ba ne halitta Allah ne, sai muka haɗu muke yi abubuwa tare. Ga ni ga aiki na muna yi, ga ni ga magana ta muna yi, halittu ne dai suke abubuwan su.
Ashe idan ka ce Allah shi ya halicci aiki, saboda haka idan kai aikin Allah ne yayi, kenan in mutum ya zauna Allah ne ya zauna. In mutum kaga wannan fikira ce da take ɓatacciya, ana irin kirkiro irin waɗannan maganganu ne duk dan a wautar da hankalin mutane, a koya musu waɗansu miyagun akidu. Amma haƙiƙa an ka tsaya aka warware maka abubuwan, sai kaga babu wata damuwa a cikin su. Babu wata damuwa a cikin su. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan shine a nan guri yake cewa walil ibadi qudratun ala a'malihim. Sannan ku sani cewa halittu suna da ƙudura a bisa ayyukansu. Walahum iradatun, sannan suna da nufi, Allah ya ba su aransa. Wallahu khaliquhum, alhali Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicce su. Wa khaliqu qudratihim, sannan ƙudurar tasu ita ma Allah ne ya halicce ta. Wa iradatihim, haka ita ma nufin nasu Allah ne ya yi shi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so a cikin ku zai iya miƙewa ya bi tafarkin daidai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kamar yadda Allah yake cewa mun shiryar da dan yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shiryar da dan adam zuwa ga tafarki da in ya so ya godiya gare mu ya bi daidai, in kuma ya ga dama ya butulce ya kafirce ya kangare. Allah ya ba wa dan adam wannan damar. To kaga a ƙarƙashin wannan, in wannan ma'anar ta biyu ita ce ma'anar da Sheikh yake nufi da cewa Allah tabaraka ta'ala yana gudanar da cutarwa a jikin waɗansu ne zuwa gare ka, ma'ana su wa'ancan ɗin kawai ka karɓa daga gare su a matsayin wata ƙaddara wacce ba ka da makawa a kanta, kuma ka karɓe ta, su ma ba su da ƙudura, Allah ne kawai ke gudanarwa a kansu. Kaga in wannan ma'anar ce, ita ma ma'ana ce ɓatacciya. Kamar yadda idan waccan ma'anar ce ita ma ta biyu, ita ma ɓatacciya ce. To abin da zai bamu mamaki na biyu shine wannan baiti mun ji gaɓoɓinsa guda biyu inda kowace fuskar mun faɗi cewa tana da kuskure a cikinta. To abin da yafi ban mamaki a cikinta shine in zaka ba da ma'ana mafi sauƙi a kanta wacce zaka ce ba kai takalluf gurin ba da wani amsa a kanta ba, shine ma'anarta kawai zai iya zama ana so ko a shiryar da kai akan cewa idan wasu suka cuce ka, ka yi haƙuri, kada ka rama akan cutar wasu, ka kau da kai, kai kamar baka gani ba, kai ta yin haƙuri kana kai wa Allah kuka har Allah ya kama ka ɗauki. Idan ka karanta wannan baituka a farko haka shine abin da zai zo maka kwalwa da ya ce la tata'allaman idza ra'aita idhayatal khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilayhim balil ilahi farkana wa in bulita bishtidadin wa shurur. In ku aka fitine ka ko aka jarrabe ka da tsanani wa shurur da sharruka, fasbir, ka yi haƙuri, sayati kan firajin wa surur, da farin ciki da buɗi zai zo gare ka. Sai ya ce fa kullu laylin ba'dahu nahar wa kullu usrin ba'dahu yusranu, ya ce bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama atana abdul adnani idza alimta za takunu radiyan hukumal ilahi kullu waqtin baqiya. Masu faɗa wannan maganar su idan ka koma sirarsu, idan ka koma tarihinsu, sai ka samu wani abu ne kuma saɓanin wannan. Idan bala'i ya zo maka ko jarabawa, ka yi haƙuri. Idan bala'i ya zo maka a cikin jarabawa, ka kau da kai. Su kuma sai ka ga idan ka koma tarihinsu, idan irin waɗannan abubuwa suka zo musu, ba sa iya yin haƙuri. To wannan wace irin tarbiyya ce? Ni abin da ban gane ba. Za ka shirya da mutum zuwa ga abin daidai, amma kai aikace ba ka aikata shi. Za ka kira mutum zuwa ga cewa zo kai wannan shine abin da ya kamata kai idan tsanani ya zo maka, amma kai mai faɗar idan tsanani kuma ya zo maka sai ka dinga aikata saɓaninsa. Me yasa? Idan ka koma cikin kamar littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shafin sa na 75, ƙarƙashin magana ta 33, mun sha karanta wannan sau ba adadi, cewa akwai ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Ahmad Attijani ya kasance yana yin gadi a iyakar garinsu. Ya kasance yana wucewa ta hanyar iyakar gari. To da akwai wani mai gadi, wannan mai gadin Ahadul Murabitun ne, yana nan ko me suka kira shi, yana nan a bakin gari da yake zama. To sai kasance duk sanda wannan muridin na shehu ya zo wucewa, yana tsaya yana tare shi, sai ƙwace masa kuɗi, yana karɓar masa kuɗi ya sinke. Wannan abu kaga cutarwa ce zuwa ga wannan muridi. Muridin nan abin ya ishe shi, ya kasa jurewa, sai zai samu Sheikh Ahmad Attijani, sai ce da shi, akaramakallahu ko gausi ko shehu, ga wani mutum yana cutar da ni, yana ƙwace min kuɗaɗe. Ai kaga a babun adab ko wannan ladabi da ake koyarwa, idan cutarwa ta zo maka daga gurin halittu, kakka ji raɗaɗi, kakka damu, ka yi haƙuri. To abin da ya faru, Sheikh kawai sai ya tattara ɗalibai, sai ya ce za mu je za mu nemo shi, za mu kama shi, za mu kama shi, za mu ladabtar da shi. Ina wancan karatun na ayi haƙuri? Ka koma cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, shafi na 75, ƙarƙashin magana ko gaba ta 33. Sheikh Ahmad Attijani ya ɗebi ɗalibansa suka dinga zuwa majalisa majalisa inda aka san wannan soja ko ɗan sanda yana zama. Sai su je gurinsa, ina wane baya nan, ina wane baya nan, ina wane baya nan. Suna ta neman sa za su hukunta shi akan wancan abin. Kaga ba su yi haƙuri ba. Kuma abin mamaki, ranar da suka fita wannan neman nasu ba su same shi ba, washe gari da safe sai aka samu wannan mutumin an yanka shi. Wanda wannan ya tsananta zato ko zargi zuwa kan waɗannan da suka zo suna neman sa a jiya. Kun zo kuna neman sa, kun ce za ku kaddamar masa, washe gari kuma an tsinci gawarsa. Kaga dole alƙaluman zargi waɗannan da suka zo neman sa a jiya suka zo su suke nuni zuwa gare su, sakamakon rashin haƙuri. Wanda ku kuna cewa daga cikin ladabi ko tarbiyya dole mutum sai ya zama mai haƙuri akan jarabawa, amma ku ga jarabawa ta zo kuma ba ku yin haƙuri akan ta. Allah tabaraka wa ta'ala isa mu dace. Idan muka koma cikin littafin Al-Kibritul Ahmar, shine wannan Al-Kibritul Ahmar fi tawassuli bi awail suwar na Sheikh Ibrahim gashi, littafi ne da ya dinga yin tawassuli da farkon surorin Alkur'ani. Kowace sura za a buɗe baiti da harafin da ta fara da shi. Suratul Fatiha, Al-Baqara, sai a fara da harafin ba'un. Haka aka je da shi littafin Al-Kibritul Ahmar din, ana yin tawassuli da sunayen surorin Alkur'ani. A cikin wannan baiti, a cikin wannan littafi, idan ka buɗe kaman shafin sa na 12 a ƙarƙashin Suratul Hajj, akwai maganar da yake faɗa dangane da waɗanda suke cutar da shi. Akwai inda suna cutar da shi, suka cutar da shi a lokacinsa. Kuma wa'inda suka cutar da shi ɗin nan ba 'yan izala ba ne, ba 'yan salafiya ba ne, ba 'yan waye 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 ba ne. 'Yan uwansa ne na ɗariƙa, 'yan uwansa ne na gidansu, jininsu ɗaya, iyayensu ɗaya. Su ne suka dinga cutar da shi. Su ya dinga kirawa da al'ada maƙiya, abokan gaba. Amma bari ka ji irin kyakkyawar addu'ar da yake musu, saboda su samu su gane cewa wannan mutumin yana da haƙuri, kuma yana da tarbiyya, kuma yana da ladabi, yanda yake koya wa mutane su yi haƙuri idan aka cutar da su. Bara ka ji abin da yake cewa ƙarƙashin Suratul Hajj. Yace hattim idaya bin fitari amri wa kawwiran a'marahum bisharri. Kaji addu'ar da hattim idaya, ice maƙiyan nan nawa ya Allah ina roƙonka ka karya su. Mai cewa ka yi haƙuri fa in jaraba ta zo maka. Cewa idan makiya ko menene, la ta ta'allaman idza ra'aita izayatal khalqi. Shine yanzu waɗansu alkhalq din sun masa izaya, ga abin da yake cewa hattim idaya, ya Allah makiya na ka karya su, bin fitari amri wa kawwiran a'marahum, sannan shekarun su, rayuwarsu ka game ta ko ka kewaye ta bi sharri da dukkan sharri. Ya roki a karya su, sannan ya roki a kewaye su da dukkanin sharri. A karya su sannan a kewaye su da sharri. Wannan shine ke koya maka kuma kai ka yi haƙuri idan jarabawa ta zo maka. A littafin dai a shafi na 15 ƙarƙashin suratu Shams yake cewa shaddid iqabaka ala a'da'ihi Wanqul na'imahum li awliya'i, ka ɗauke, ka tsananta uqubarka, ka tsananta uqubarka ala a'da'ihi, akan makiyansa. Shine fa a nan a cikin Ruhul Adab yake cewa da kai idan damuwa ta same ka kai haƙuri, ka yi haƙuri, kada ka sa damuwa. Shi ko a nan gashi waɗansu sun dame shi a cikin ƴan uwansa na jini, ga addu'ar da yake musu shi kuma. Kaga abin da kake karantawa daban, abin kuma da kake yin umarni da shi yana sabawa da abin da shi kake koyarwa wasu. Yana addu'a yana cewa shaddid iqabaka ala a'da'i, ya Allah ka tsananta uqubarka akan makiyansa, ƴan uwansa fa na jini ne yake musu wannan addu'ar. Ka tsananta azabarka akan ƴan uwan nan nasa, su ne makiyansa. Wanqul na'imahum, sannan ka ɗauke ni'imar da suke cikin ta a rayuwa, ka ɗauke ta li awliyaihi, ka kawo ta zuwa ga cikin majibintansa, su ne almajiransa da ɗalibansa. Yace ka ɗauke ni'imar da take kan ƴan uwana makiyana, ka dawo da ita kan ƴan uwana, sannan ka tsananta izayaka akan su. Wannan ƙarƙashin suratul Shams a cikin Al-Kibritul Ahmar. In ka koma ƙarƙashin suratul Qari'a a dai wannan shafi na 15 yake cewa quhirtu ya maulaya anzil qari'a alal ida absaruhum li khashi'a. Yace ya Ubangiji, quhirtu, ni fa an fi ƙarfi na, makiyan nan gasu sun fi ƙarfi na, anzil qari'a, ya ce Allah ka saukar da musiba alal ida akan wayannan abokanan gaban nawa, alal ida wayannan abokan gaban nawa. To wannan shi yasa muka ce ko da maganar da i faɗa ta cewa mutum ya zama mai haƙuri ko mai juriya lokacin da jarabawa ta zo masa, magana ce mai kyau. To amma kuma shi ya aikace bai aikata ta ba. Kana ji a ƙarƙashin suratul Hajj cewa yake hattim idaya, makiya na Allah ka ruguza su, ka rusa su, wa kawwiran a'marahum bi sharri, ya ce ka kewaye rayuwarsu gabaki ɗayanta ka cika ta da sharri. To ya wanda yake yin wannan addu'a zai kasance shine yake yin koyarwa kuma zuwa ga wani akan cewa zai ladabtar da shi zuwa ga abin da yake shine na daidai. Akan ƙarƙashin wannan gaba kusan ita ce za ta zama mana ta ƙarshe, tabbatar da cewa ƴan uwan nasa su ne maƙiyan nasa. Akwai wannan littafin da na taɓa mana ishara da shi kwanaki, Hayatu Gausu Zaman na Malam Muhammad Awwal Zaria, a shafinsa na 17 ya kawo labari lokacin da shi Sheikh ɗin ya kasa haƙuri da khalifancin ɗan uwansa, ya yi fito na fito da shi, ya yi masa tawaye, ya koma can wani ƙauye a bayan gari ya je kafa tasa jama'ar. To da akwai masallacin da yake asalin masallacin mallakin mahaifinsu ne, Malam Abdullahi. To sai kasance almajiransa suna zuwa wannan masallacin su yi sallah. Sai ya zama na ɗaliban Muhammadul Khalifa, halifan gidan halattacce, sun hana almajiransa su yi sallah a wannan masallaci. To da suka je wata ran an hana su shiga, sai suka zo suka gaya masa, suka ce ya Sheikh, ga abin da yake faruwa, an hana mu shiga masallaci mu sallah. To shine ya shiga gaba, kaga bai haƙuri ba, sai ya ce ku zo mu je masallacin. Da suka zo masallacin sai suka samu Malam Muhammadul Khalifa yana cikin masallacin. To ga abin da ya faru. Wa dakala Sheikh al-masjida, sai Sheikh Ibrahim sai ya shiga cikin wannan masallaci ma'a talamizihi, tare da almajiransa kullihim gaba ɗayan su. Wa qala ya khalifa, sai ce ya khalifa Muhammad kenan, salli bina, tashi kai mana sallah. Wa illa usalli bin nas, in kuma ka ƙi yin sallah a matsayinka na kai ne liman, wallahi ni zan shige gaba in ja sallar. Ina wannan haƙurin da duk kake baya kake tarbiyantar da almajiranka, kake cewa ku dinga haƙuri in wasu sun cutar da ku. Kaga nan zafin kai yake koya musu. Limamin masallaci khalifa ingantacce, wanda a wannan gaban ma nake ƙara faɗa, na ce umarni fa da ake bayarwa a ɗariƙance a ce ana bin khalifa ba a saba masa, a baki ne fa kawai fa a littafi, amma a aikace ba a aikata shi, ƙarya ne. Kaga a nan gurin ai khalifa ake wannan tawayen. Annan a karatun mu wancan na gaya muku, na ce ku zo Kano ku gani, khalifan su gabaki ɗaya yana Kano, amma akwai ta zawiya kuma ba da yadda su aka fata ba. Zikirin shekara za a yi, amma akwai wanda za a turo daga Kaduna da jan rawani ya naɗa, shine zai zo kuma zai jagorance ta. Kuma ga khalifa a raye.
Kuma ga littattafai nan da yawa wanda suke magana akan adab da shurut na ɗariƙa, su kuma suna kallo ana wannan abu. A gefe guda kuma za a sanya mutum a gaba a ce da shi ba a saba wa shehi, ba a saba umarnin wali. Alhali ga ƙarshen wali, ƙarshe khalifa, wanda aka ce duk wani ɗan ɗariƙa muƙaddami yake ko ba muƙaddami ba, haka wannan ya faɗa cikin Rimahu. Aka ce kowane ne kai matuƙar a ɗariƙa kake, kana ƙarƙashin kulawar khalifa ne, shine babanka, kai abun kiwonsa ne. To yau ka zo ka ga yadda ake khalifa tawaye, ka zo ka ga yadda ake khalifa tawaye. To wannan na Kano ba shi aka fara tawaye ba, ga wani nan shi ma yana wa yayansa khalifa tawaye, ya ce ko kai sallah ko na shige gabani na ja sallar. To wata qaddamal khalifa, khalifa sai ya shiga wa salla bin nasi, sai ya shiga sai yi mutane sallah. Thumma raja'a shaykhu, sai shaykh sai ya dawo gida, ila dari sari'an, sai ya dawo gida da sauri. Wa talamizu akhihi Muhammadul Khalifa ijtama'u, kaji ɗaliban yayansa su kuma sai suka haɗu, wata shawaru, sai suka shawara alama yaf'aluna bi shaykh, akan yanzu yayi kamata sai da Sheikh Ibrahim. Qala ba'dhum, wasun su sai suka ce naqtuluhu, mu je mu kashe shi kawai. Wasu abubuwan ma duk ba haka akai ba, kawai dai suna faɗa ne. Wa ba'dhum qala nukhrijuhu min hadha albalad, wasun su kuma suka ce a mu fitar da shi daga garin nan. Wa ba'dhum yaqul, wasu kuma suna cewa nadribuhu, a mu je mu kama shi mu lakaɗa masa dukan tsiya. Summa nurafi'uhu ila al-hukuma, sannan sai mu mika shi zuwa ga hukuma. Wa kullum minhum yaqulu ma admara fi qalbihi, kowannen su yana faɗar abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa min sharrin na sharri. Wa jama'ul ahjara, sai suka tattara duwar watsu kasiran da yawa, yarmuna dara sheikh, suna jifan gidan Shehu Ibrahim. Wa hunaka in yasiyuna fi halati sheikh bi Khawlaq maskani walidihi, washtagala shaykhu wa talamizuhu yadhkuruna Allah. Shi ko ya shagala ba ruwansa da jifan nan da ake suna ambatan Allah. Walam yubali bihim, bai damu da su ba. Walam yazal talamizu khalifa, ɗaliban khalifa ba su gushe ba, yarmunahum, suna jifan su bil ahjari, da duwar wasu. Wa hum yadhkuruna Allah, su ko suna ta ambatan Allah. Wa hina idhin, a wannan lokacin, kharaja tilmizun lishaykh Ibrahim, sai ga wani ɗalibin Sheikh Ibrahim ya fito, yusamma Abubakar, ana cewa da shi Abubakar. Kharaja min darihi, ya fito daga cikin gidansa, yuridu dari sheikh, a dara sheikh, yana son ya je gidan Sheikh Ibrahim. Walamma ra'auhu, yayin da suka gan shi, ramauhu bil ahjari, sai suka ɗebi duwatsu suka fara jifa masa. Wa waqa al hajaru ala ainihi, kwatsam dutse kawai sai ya fada masa akan idansa. Fa kharajal ainu, kawai wannan idan sai ya fito. Wa talaqahu ikhwanuhu, yan wasu suka je suka kama shi suka ɗauke shi. Wa hamaluhu ila shaykhi, sai suka kai shi gurin Sheikh Ibrahim. Walamma ra'ahu shaykhu qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu ya ce yanzu fasa maka ido suka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man fa'ala hadha bi Bubakar, wane ne yayi wa dan uwanmu ko almajirinmu Abubakar wannan rotse cira masa ido? Faqalu, sai suka ce a ada'un, abokanan gabanmu ne, makiyanmu ne, makiyanmu ne suka yi masa wannan. Kaga su waye wayannan al'ada din? Dan uwansa Muhammadul Khalifa da kuma almajiransa, gidansu ɗaya, jama'arsu ɗaya, wannan ɗariƙarsu ɗaya, su ne a ada ɗin ‘yan uwansa. To shi ne fa wannan al'ada ɗin ‘yan uwansa su Malam Muhammadul Khalifa. Ka ji addu'ar da ake musu a cikin Alkibritul Ahmar. Suratul Hajj ya ce hattim idaya bin fitari amri, hattim a karya su, wa kawwiran a'marahum bisharri, sannan ka kewaye rayuwarsu da dukkan sharri, ‘yan uwansa. A suratul Shams ya ce shaddid iqabaka ala a'da'i wanqul na'imahum li awliya'i, ya ce duk azabarka ka tsananta ta akan su, sannan ka ɗauke ni'imar da suke cikin ta, ka dawo da ita kan majibuntansa. Yace quhirtu ya maulaya anzil qari'a, ya ce ya ubangiji na an fi ƙarfi na, dan haka ka saukar da bala'i da masifa alal ida absaruhum li khashi'a, a saukar da su ga waɗannan maƙiya nawa. To kaga idan ya kasance mutum zai kasance yana zayyana zance, yana ƙawata shi a harshensa, wanda ya ƙunshi saƙo mai kyau, Na umarni ko horo da mutane su zama mutanen kirki, su zama masu haƙuri, su zama masu kau da kai, masu juriya dangane da jarabawar Allah, ai ya kamata a ga wannan a cikin aikinsa. Ya kamata a ga wannan a aikinsa. Ko babu komai narko ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa duk wanda zai kasance yana yin umarni da abu sannan ya kasance yana aikata saɓaninsa, wannan yana daga cikin wanda za su fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya tseratar mana da imanin mu. Dan haka wannan su ne baitukan da za mu tsaya a kansu a wannan sati. A sati na gaba insha Allah rabbi za mu tashi akan baiti na 45. Abinda muka yi daidai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, na kuskure kuma da tuntuban harshe Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.